Shirye shi a shine cikakken shiryayye. Allah maɗaukakin sarki ka shirye mu. Wanda ya ɓata ko ya kauce wa tafarkin Allah, to babu mai keɓo shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki, muna roƙonka da ka keɓo bayi ga baki ɗaya daga masifar da suke ciki. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata mun fara huɗuba akan irin wannan irin masifu ne kan suke damun al'ummar musulmi a wannan ƙasa da ma wannan duniya da ma wannan zamunna da muke ciki. Saboda abin ya kamata duk mai hankali ya tsaya ya yi nazari cewa me ya jawo mana waɗannan ci bayan. Komai mu ne a baya, bayan kuma Allah ya tabbatar da mu ne a gaba. Komai mu ne muke samun matsala, kowa na yin nasarori a cikin al'amuransa, amma al'ummar musulmi tana samun tasgaro, tana samun faɗuwa. Kowa na da fawa a duniya, yana da ƙarfi na faɗa a ji da duk ƙarfi da ma'anar ƙarfi, amma musulmi suna ƙara rauni, ana ƙara turmishe su, ana ƙara danne su, ana ƙara hawa kansu. Haka Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawari cewa haka za mu zauna? Wallahi, wallahi ba haka Allah ya alkawari ba. Allah bai alkawarin za a turmishe musulmi ba, balma cewa ya yi wa'adal ladina amanu wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah ya ce na yi alkawari wa masu imani, musulmin kirki bayan Allah, wallahi sai na ba su wannan ƙasa, wannan duniya sun mallake ta kamar yadda musulmin farko suka mallake ta, kama stakhlafa alladhina min qablihim. Allah ya ce kuma wallahi sai na tabbatar musu da wannan addini wanda Allah ya yarje musu su yi, allazir tadalahum dinahum allazir tadalahum. Allah ya ce sai na tabbatar musu da shi. Sannan ya sake cewa wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Kuma wallahi sai na canja musu daga ainihin wato tsoro da tashin hankali da firgici da bala'o'i da suke ciki, amnan, na mai da su amintattu wanda suke cikin nutsuwa da kwanciyar hankali da walwala da ci gaba da komai da ɗan adam ke buƙata a rayuwar shi. To amma akwai sharaɗi, sai Allah ya ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Ka'idar da za su kiyaye min wanda zan musu wannan a dalilin ta shine su bauta min, kar su haɗa ni da kowa. Duk abin da na saka su to su yi, abin da na hana su hannu. To da wannan ne zan musu cika musu wannan alkawarin. To shikenan, sai kuma muka ga wannan abin bai faru da mu ba. Yanzu laifin waye ne? Laifinmu ne. Shi dai Allah wa'adallah la yukhlifu Allahul mi'ad. Alkawarin Allah, Allah ya ce ba na saba alkawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. A wani guri Allah bai saba alkawari. Lallai Allah bai saba alkawari. A wannan ayar ma da muka ja farkon ta cewa ya wa'adallah, Allah ya yi alkawari cewa duk wanda suka bi shi to zai ba su dama a ƙasa, a gari, a jiharsu, a gundumarsu, a unguwarsu, a ƙauyensu, a ƙasarsu, a duniyarsu gaba ɗaya. Me ya jawo waɗannan matsaloli suke faruwa da al'ummar musulmi? Shine muka kawo wasu ayoyi da suke nuna lallai idan muka yi wasu abubuwa to Allah shi kuma zai mana wasu abubuwa. Abubuwan nan da za mu yi wa Allah marar daɗi ne, to shi ma Allah zai mayar mana da martani marar daɗi. Wani ga maganar Allah ya fuskanta ita ne zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kuma yana nufin mu ne. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wa arsalnaka lin-nasi rasula wa kafa billahi shahida. Abin da ya same ka mai kyau mu muka baka, inji Allah. In ku ka ga mummuna ta same ka, to kai ka jawo wa kanka. Mu dai abin da muka sani mun turo ka a matsayin manzo zuwa ga wannan al'umma. Allah kuma ya isa ya zama shaida akan haka. Wa kafa billahi shahida. Kaga wannan magana ce aka fuskantar da ita zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama, amma an tauna tsakuwa ne dan a bawa aya tsoro. Annabi dai bai zai saba wa Allah ba, bai saba ba kuma ba zai taba sabawa ba. Ba zai kangare wa Allah, bai kangare ba kuma ba zai taba kangarewa ba. Har ya koma ga Allah yana mai cikakkiya kuma kammalalliya kuma gamsasshiyar da'a ga Allah subhanahu wata'ala har zuwa ranar da muke magana a yanzu. To kaga maganar da wa ake? Da ni ake, da kai ake, da mu ake, da su ake. To ko in haka ne, to sai mu shiga taitayin mu, mu gyara matsalolin mu, sai mu ga Allah Maɗaukakin sarki na sauraron mu, na biya mana bukatu. Amma ba yadda za a yi 'yan iskan gari su zama su suke juya al'ummar musulmi, wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Allah bai yarda da wannan ba. Ba yadda za a yi mugaye azzalumai su zama su ne da komai a hannunsu, ku ba ku da komai, ba ku isa ma ku yi magana ba, kuma a ce lafiya kalau. Na rantse da Allah ba lafiya ba, akwai matsala. Ba yadda za a yi kangararru, fanɗararru, waɗanda suka kai makura wajen zalunci da ɓarna da duk wani nau'in zunubi suna aikata shi, amma a ce ragamar komai tana hannunsu. Duk abin da kuke tinƙaho da shi yanzu ya koma hannunsu, kuma a ce ku ɗin nan kuna bin Allah ne, Allah ya muku haka. Wallahi wallahi haka ba za ta taɓa yiwuwa ba. Allah bai yi alkawarin haka ba. Kalli rayuwar duniya, kalli musulmin duniya, yadda suke fama da yadda suke shiga tashin hankali da matsaloli. Me yake jawo mana wannan abubuwa? Ya kamata mu koma mu nazari. Ya kamata ka tsaya kai da kanka ka binciki kanka. Wace irin alaƙa ne tsakaninka da Allah? Wace irin alaƙa ne tsakaninka da al'umma? Wace irin alaƙa ne tsakaninka da gidanka, da matanka, da 'ya'yanka? Wace alaƙa ne tsakaninka da ofis? Mai gidanka da ya riƙe ka amana, wace irin kai kuma riko kai masa? Yadda ya cika ma amana, haka ka cika mar amana? Yaranka da kake tunƙaho da shi cewa yaronka ne, shin yadda ya riƙe maka amana a matsayinsa na yaronka, haka ka riƙe mar amana a matsayinka na mai gida? Ayyukan sabo da ayyukan zunubai da shirka muna zakke masa ko mun bari? Duk wata harka yanzu gani ake ma idan baka yi shirka ba, ba za ka yi nasara ba. In baka je gidan bokaye ba, in baka ci naman jirajirai ba, in ba a yi maka ragadada na hanjin jinjiri ba, ba za ka yi nasara ba. Haka suka faɗa, haka suke cewa, haka kuma suke yi. Ɓarnar ta ɓaci, al'amuran sun kai makura, lamari ya dargaji. Shi yasa muka kawo hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda Abdullahi dan Umar ya rawaito cewa khamsun idza tulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Abubuwa biyar in dai za ku aikata su, Annabi kafin ya faɗa ya ce Allah ka tsare al'ummata da aikata wannan. Yace lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'u wal awja'u alladhi aw allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Alfasha ba za ta yaɗu cikin mutane ba kuma su dinga bayyana ta ƙarara. Yau hau kan social media kaga alfasha ƙarara ƙarara, wasu ma karantar da ita suke yi, ba wai ma aikatawa ba kaɗai, a'a suna darsawa fanɗararru irinsu akan ya za su yi alfasha. Inna Allaha la ya'muru bil fahsha, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamuna. Ka ce musu Allah bai umarni da alfasha ba, yanzu kuna yankar magana kuna faɗanta ga Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da ita ba. To manzo Allah ya ce in dai alfasha ta yaɗu, to cututtuka he sun dame mu. Irin abubuwan da ba a taɓa tsammani ba zai faru na rashin lafiya a cikin al'umma su ya faru. Kalli iyayenmu da sun rayu ba su ma san sunayen wasu cututtukan ba. Abincinsu shine maganinsu. Abin da 'yan da suke ci, 'yan zamani suka zo suka raina, sai yanzu aka gano a duk magungunan mutanen da yana cikin wannan abincin, su zogale, su rama, su wane ne. Yau har fakijin zogale ake yi da rama, ana fitar da su wasu ƙasashe, ana kaiwa wasu garuruwa, ana sayarwa a matsayin magani. To su da shine abincinsu. Ba komai ba ne, ba ilimi suke da shi ba, ba karatu suka yi suka gano ba, biyayyar da suka yi wa Allah ne sai Allah ya dora su kan wannan layin sai suka zauna lafiya. Shine kawai.
Kuma wallahi ko yau ka bi Allah, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ɗora ka akan layin da za ka rayu lafiya. Ka rayu lafiya a imaninka, ka rayu lafiya a jikinka, ka rayu lafiya a duk abin da ka sa a gaba. To haka iyayenmu na da da kakanninmu suka yi rayuwa mai kyau tsakaninsu da Allah, sai Allah ya ɗora su akan layukan da suka taimake su, suka kuɓutar da rayuwarsu da imaninsu da mutuncinsu. Manzo Allah ya sake cewa haka nan kuma mutane ba za su rage mizani da abin awo ba, face sai an riƙe su ko an kama su da asini, fari da ainihin wato rashin albarkar ƙasa da kuma tsananin rayuwa, wa shiddatul mu'unati bainakum, tsananin rayuwa. Abin 10,000 wallahi kai kwana 10 kana so ka solba hina, rantsi da Allah ka gagara. Abin 50,000 ya taso ma, ka rasa inda za ka sa kanka, ka rasa waye za ka tinkara ya maka maganin 50,000. Kuma ga masu 50,000 nan sun fi 50,000 a duniya. Kai a cikin wanda ma kake da su a cikin danginka da 'yan uwa da abokan arziki, Allah ne kaɗai ya san adadin wanda suka mallaki 50,000 inda za su ma maganinta. Amma wallahi sai ka yi kwana 50 baka iya yayi wa kanka matsalar 50,000 ba. Shiddatul mu'una, tsananin rayuwa da tsananin al'amura, komai ya rikice, ka rasa ina za ka sa kanka. Saboda me? Saboda cutar mutane da ake ta hanyar tauye mudu da abin awu da sauran. Kowa yana jira ka zo, ya gama ɗana tarkon shi, yana jira ka shigo hannun shi ya ram da kai sai yadda Allah ya da kai. Haka muke rayuwa ko ba haka ba ne? Haka ne. To wannan ya ja mana duk bala'in da muke ciki, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowa azzalumin kansa ne. Mutane su kafa tamfur su ta zagin shugabanni, an cuce mu, an zalunce mu. In makaniki ne shi, ka bashi mashin ɗinka ya je ya gyaran 10,000, sai ya zo ya ce maka na 25,000 yayi. Ko ba haka ba ne? Abinda ba a canja ba ya ce maka an canja. Ya ɗauko ma wani tsoho wanda ya fi shekara 2 a hannunsa, sai ya zo, ai ka gani, ai ka gan shi ma an cire samfur ɗin wannan, shine abin da muka cire muka canja. Kuma ƙarya yake, wallahi wallahi ƙarya yake. Ka ba wa kafinta lissafi ya ƙara ma lissafi. Ka ba shi kuɗin bandir ɗin kwano 10 ya sayo takwas, ya buga ma waya ya ce ya ƙare, ana buƙatar sai ka ƙaro biyu, kuma ka biya kuɗin biyun. Ka ce masa ya sai katako tun ba kaza a yanka a yi maka kaza, ya je ya rage adadin tumbobin ya siyo wasu daban, ya zo ya ce maka ba su isa ba sai ka ƙaro, kuma dole ka ƙara, ba yadda za ka yi da idan ba aikin ka ba ne, baka san lissafin ba, shi ya sani. Yau an wayi gari ma'aikata irin waɗannan ƙanana haɗa baki ma suke yi da masu sayan kaya a gurinsu. To Alhaji fa ka san yana da wayowa ne, na yi yaban kuɗi na siyo kayan nan yaƙi, yanzu ya ce sai dai mu je mu saya. To yanzu kai idan ya zo ka ce masa kaza ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na rantse muku da Allah, wannan abun da nake faɗa ni da idona na gan shi. Ba wai wayanka shine ka ce mu je mu saya ba. To wanda za a je sayen a gurinsa, kafin ka je duk ya buga musu waya. Idan Alhaji gurinka ya zo to kaza za a yi, kai wani in gurinka ya zo kaza za a yi, kai wani kana zuwa kai kana gadara ka je ka sayi abu a bisa farahinsa ba matsala, baka sani ba sai bayan kun tafi sai a yi lissafi, sai a cire masa nasa, sai a tura mara a kawo. Masu irin wannan ɗabi'ar su suke cewa ana cutar mu. Kai ba macuci ba ne, mugu. Ko ka ɗauka cuta ƙarama ba ta da alaƙa da babba? Wala Allah iya matsayin da Allah baka kenan, da Allah zai baka ƙasar kifar da mutane kai ma za ka yi. Yasa wallahi in muna son canji na gaskiya, na rantse da Allah da ya busa mun numfashi, sai mun canja daga kawunanmu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu. Haka Allah ya faɗa. Allah bai canja mutane bala'i da tashin hankali da matsaloli sai sun canja wa kansu alaƙarsu da Allah da alaƙarsu da al'umma, sannan Allah sai ya canja musu. In ku Allah ya nufaci mutane da masifa, ba wanda ya isa ya tare ta, wallahi ta same su. Bai kamata mu dinga nazarruka game da waɗannan halayen namu ba? Bai kamata mu dinga tunani ba? Bai kamata mu dinga adjusting, muna rage irin wannan barna, muna tuba ga Allah dan Allah ya saurare mu ba? Wannan yana daga cikin halin da yau muka tsinci kanmu a ciki. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan sai an rikici ainihin wato sai an zarrabe su da fari da kuma tsananin ainihin wato rayuwa. Sannan manzo Allah ya ce wa jawri sultani alaihim, da kuma zaluncin shugabanni.
In dai za ku cuci bayi, Allah ya ce sai na ɗauki shugabannin na ɗora a kanku. Ku yi kuka, ba za su saurare ku ba. Ku yi kwarmato, ba za su saurare ku ba. Ku musu wa'azi, ba sa jin wa'azi. Ku musu nasiha, ba sa jin nasiha. Ku ce an zalunce mu, a banza. Ku ce ba haka ya kamata ba, oho. Ku ce Allah ya muku rahama, ba su dami ba ko a musu rahama ko a musu. Allah ya tsine muku albarka, karin be'e'e. Duk abin da ka faɗa a kansu bai dame su ba. Ka musu addu'a, oho, ko ka yi addu'a ko kar ka yi, oho. Ka ce Allah ya tsine muku, oho, ko ka faɗa ko kar ka faɗa, su dama sun riga da sun kwashe kayansu daga gaban Annabi Muhammadu. Allah ne ya turo su don su zama bala'i a kanku. Saboda halaye da ɗabi'u da yanayi na rashin gyara da rashin al'amura. Kuna gani irin yadda ake kashe bayi. Yanzu duk waɗannan waɗanda ake kashewar, kuna ganin haka kawai zai tafi a banza, Allah ba zai waiwaici wannan abun ba? Muna magana da wani ƙwararre gogaggen mai ƙididdiga, ya ce, malam, daga lokacin da aka ce an fara banditiri zuwa yanzu, ya ce a iya abin da muka iya ganowa, banda wanda bai bayyana ba, iya wanda midiya tana iya faɗa cewa an kashe mutum kaza a guri kaza, an kashe mutum kaza a guri kaza, an kashe mutum kaza a guri kaza, ya ce muna da lissafin sama da mutum 2,300,000 wanda aka kashe a wajen a cikin a arewacin Najeriya, sama da 2,300,000. Can 100, can 200, can 150, can 8, can 10, can 15, can 40, can 60. Ya ce haka ake ta kashe mutane, malam. Kuma duk wanda ake kashe wannan, har yanzu ba mutum ɗaya da gwamnatin tarayya ko ta jiha ta fito ta bayyana wa duniya wannan yana daga cikin masu kashe mutane ta harbe shi. Ƙwaya ɗaya babu, ƙwaya ɗaya babu. Haka ake yi. To wanda ya halicci waɗannan mutanen, kuna ganin haka zai zuba mana ido ya bar mu ba wani abin da zai yi a kai? Wallahi wallahi, in ma muka yi wannan tunanin, to ina ga duk gaba ɗayan makaran hauka ne ya cije mu gaba ɗayan mu. Allah ba zai bar wannan abun ba. To idan na ce muku daga cikin abubuwan da suka jawo mana waɗannan matsaloli a halin yanzu, muka shiga wannan tarko, muka shiga wannan bala'i, akwai waɗannan abubuwan da suka dinga faruwa a lokuta daban-daban, wallahi kar ku yi mamaki. Yara babu tarbiyya. Kuna gani yanzu kana cikin tafiya kawai sai ka yanko kwana kaga wasu yara, malam, da sanduna da adduna suna yawo kawai akan titi, kawai wai dan ana bikin kaza, ko dan wani dan siyasa na taro, ko dan wani dan siyasa ya zo anguwa kaza, ko zai je yankar katin jam'iyya, ko zai je wata heganta kuna minar ja'irina. Haka za a zo a tayarwa da mutane hankali. La yukrimuna kariman wala yahabuna sharifa. Ba sa girmama mai girma, ba sa ganin darajar mai daraja, babu. Kuma waɗannan 'ya'ya mafi yawancinsu fa, ko in ce dukansu, ba wai fa daga saman bakwai Allah ya jefo mana su ba. Kowa yana da uwa, yana da uba, in ma ba shi da waɗannan yana da baffanu da kawunai, yana da dangi na kusa da na nesa wanda sun kai su taka masa burki. To yanzu idan ma aka same ka kai mai ƙoƙarin takawa 'ya'yanka da waɗanda suke ƙarƙashin ka burki ne game da abubuwan shirme, sai a ce ka cika tsanani, ka cika tada hankali, ka cika matsala, ka cika kaza, ka cika kaza, ka cika kaza. Wai mutane abin da suke so a bar mutane su rayu alhawa sawa, kowa ya abin da ya ga dama. Hatta 'ya'yanka na cikinka akwai matakin da in an kai sai wata ƙungiya wai human right za ta zo ta ce wai ai ka takura musu. A wata jiha, ba sai na faɗi jihar ba, akwai uban da ya yi wa ɗansa hukunci akan ya ƙi ya je makaranta. Yaro kawai ya ɗauki ƙarar uban ya kai masa, ya kai shi human right, cewa babansa yana so ya tauye mar haƙƙi, yana da abin da yake gabansa, ya matsa masa, dole ya je makaranta. Akan haka har ya dake shi. To shine aka kira uban a human right. Da ya zo ya zauna gaban ciyaman, ciyaman ya ce to ba ɗanka ne kawo ƙara, ka dake shi akan bai je makaranta ba? Ya ce gaskiya ne, na dake shi. Ya ce domin nima ubana ya dake ni akan ban je makaranta ba, kuma dukan da ya min ya mun amfani. Yau gani ina da digiri guda uku, ni dokta ne.
Ya ce kai ciyaman, level ɗinka na karatu a ina ne? Ya ce a ni digiri ne dake da. Ya ce to ina ga ubanka bai dake ka akan karatu ba ne. Yes, wani lokaci sai ka fita a giya tukunna ka nuna wa mutane yadda al'amur. Yes, ya ce masa babana da ke ni akan karatu kuma ya mun amfani dukan, yau digiri 3 nake da shi. Ya ce amma ina so in tambayi chairman na human right, da Allah me kake da shi kai a karatu? Ya ce digirinsa da. Ya ce to ina ga ubanka bai dake ka bane, da babanka ya dake ka wala Allah da kai ma kana digiri 3. Ya ce to digiri 3 nake so yayi, ya haddace Qur'ani, yayi kaza, shi yasa na dake shi. Akwai wani jawabi bayan wannan? Ciyaman yayi shiru. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antum zalimuna. Karshe dawo ya bashi haƙuri, ya ce ɗauki ɗanka ku tafi, kai yaro ka bi ubanka. Ya ce to shine zaman ka lafiya ciyaman. Amma duk wanda zai shiga tsakana da wannan yaron wai ya ce wai na zalunce shi, ya ce na rantse da Allah sai inda ƙarfi na ya kare. Wannan a wata daga cikin jihohi ne, ba zan faɗa ba saboda ba na so a san waye abin ya faru da shi. To yau an waye gari wai 'ya'ya su suke kai iyayensu ƙara saboda sun ce musu kaza ba daidai ba ne, kaza ne daidai. Wannan wani irin rayuwa ne muke ciki jama'a? Yanzu kuna ga a nan gefen masallacin mun nan aka samu gida na baɗala. Wani lokaci fa muna sallar juma'a a nan muna huɗu ba, na rantse da Allah 'yan hizba da jami'an tsaro da suke zuwa mana nan suke cewa ake wucewa da 'yan mata a wannan gidan. Muna fa sallah fa, mu muna nan muna ƙala Allahu ƙala rasuluhu, wasu kuma za su wuce da wasu a nan gashi nan. To yanzu alhamdulillah an rusa gidan, Allah ya saka mai girma gwamna da ya rusa wannan gida. To amma yanzu matsala kuma da take faruwa, yaran da suka samu wannan mummunar tarbiyyar muna da labarin yanzu sun zama kajaga a anguwar. Dama matsalar kafa gurin baɗala kenan a cikin anguwa. Ko an tashe shi to sai kun yi da gaske kafin ku tashi rahin tarbiyyar da aka yada muku. Yaran gurin yanzu sun zama wa gurin bala'i, sun zama annoba, suna tara mutane wata ran da rana su ƙwace wayoyinsu, su gaggaura mamari, su karɓi wayarka, su ɗuɗɗura wa iyayenka ashar, su yi gaba. Wannan fa duk shine abin da ke faruwa da mu. Kuma wai a haka so ake dole Allah ya jiyar da mu daɗi. Ai ko babanka ne kullun ya kira ka ya saka ka abu saba mar kake, kullun ya ce ma kar ka yi kake yi, kullun ya baka shawara baka ɗauka. Ina ga wataran in ka zo ka ce baba aban kuɗin break, zai ce ka je ba zan bayar ba tunda baka da hankali. Wannan babanka kenan, balantana Allah. Duk abin da ya faɗa mun saba, duk abin da ya hana mu mun ƙi mu hannu. Kuma sannan muna so sai ya mana falala, sai ya mana ni'ima, sai ya ba mu abin da muke so, sai ya zaunar da mu lafiya, sai bukatunmu sun biya, sai mun samu albarka ta ina. La shakka dole iyaye su dawo kan tarbiyyar 'ya'ya, su kuma kula da gidajensu, su tsaya tsayin daka wajen ganin cewa al'ummarsu da Allah ya bawa jagoranci sun ainihin wato dora su akan layi. Ku anfusakum ne wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ibn al-Qayyim al-Jawziya lokacin da ya kawo wannan hadisi da muka gama karanta, ko da yake ba mu ma gama karanta shi ba, amma mun tsallake saboda lokaci, ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad mujalladi na 3 shafi na 362, yace wa mallahu ma'rifatun bi ahwalil alami, wanda duk ya tsaya ya lura da yanayin yadda duniya take gudana da yadda al'amuran duniya suke faruwa, wa mabda'ihi, da yadda duniya ta fara, ya arifu. Ibn al-Qayyim yace wallahi mutum zai fahimci fasadi gaba ɗaya, barna da take faruwa a doron ƙasa da matsaloli da damuwoyi, fi jawwihi wa nabatihi wa hayawanatihi wa ahwali ahlihi, a cikin sararin samaniya da filin duniya, da abin da ya shafi naƙasu game da 'ya'yan itatuwa da kuma ainihin wato kayan marmari da dabbobi, da yanayin ya halayen mutane da ya canza, al'amura suka rikice. Ya ce hadithun ba'da khalqihi bi asbabin iqtadat huduthahu, ya faru ne saboda wasu abubuwa da suka haifar da faruwarsa. Yace kuma walam tazal a'malu bani adam, ayyukan dan adam basu gushe ba, wa mukhalafatuhum lirrusuli, da kuma yadda suke saba wa manzanninsu da annabawansu, tuhdithu lahum min al-fasad al-'am wal khas. Wannan sabawa tana jawo musu matsaloli na ɗaiɗaiku da kuma waɗanda suke na 'yar gaba ɗaya. Wata ran matsala Allah sai ya ware ka kai kaɗai, ya jarrabe ka da masifa, ka dinga ganin kamar kowa ba shi da matsala, kai kaɗai ne mai matsala. Wata ran kuma Allah ya tashi jefo matsala sai ya jefo ta 'yar gaba ɗaya, ai ta fama. Allah ya jefo wani kangararre ya dinga gara, kuma ba yadda za ku yi wallahi.
Wataran kuma kai za a ware kowa yana cikin walwala, amma kai kana cikin damuwa, in ji Ibnul Qayyim. Yace wataran za a jarrabu mutane da masifa khas, wata kuma am, ma yajlibu alaihim min al'alami, wanda wannan masifu suna sabbabar musu da raɗaɗi da zafi, wal amrad, da kuma ainihin wato cututtuka, wal aqsam, da rahin lafiya, wat tawa'in, da kuma annobobi. Ana cikin yanzu shekaran jiya nake ji wai corona tana nema ta dawo Najeriya. Nace kuma a haka yanzu ma muna cikin wata corona. Wani ya tare ni ya ce, malam, na ji an ce an buɗe mashigar Hormuz, amma har yanzu mai bai sako ba. Na ce ai mu dama Najeriya a cikin mashigar Hormuz muke, an jima da rufe mana mashigar Hormuz. Allah ka buɗe mana mashigar Hormuz. Na ce ai kai ka gode wa Allah da har ka gane ma mashigar Hormuz a rufe take. Ai dan Najeriya ya jima da gane cewa mashigar Hormuz a rufe take. Yanzu buɗe ta da aka yi, abin da ya sa kai baka ji ta buɗu ba shine kai dama can kafin a rufe ma dama a rufe kake. Allah ya sauwaƙe. Dan haka da annobobi da kuma abin da ya shafi jarabawoyi da matsaloli, wa salbi barakatil ardi, da kuma kwashe albarkar ƙasa. Malam, sai kaga kuɗi a aljihunka 200,000, in ka je ka sayi abu ƙwaya huɗu ya ƙare kuɗin. Ka dawo kuma kana neman ƙarin wata saboda matsalar bata ƙare ba. Kai ka kashe ₦500,000 a gona, ka ɗebo amfanin 150,000. Mu da ke muna noman mun san matsalolin. 500,000 za ka kashe ka kwaso amfanin 150,000. Amma da ke ɗan Najeriya na da imani da Allah, baɗi ma sai ya koma gonar. Da haka da haka har ranar da Allah zai fitar da shi. Wasu masifu da yawa wasu ne suka jawo wasu. Ta iya yiwa wanda ya je kashe 500,000 ya samo amfani 150,000, wallahi ta iya yiwuwa baya yi wa Allah laifin da Allah zai mar wannan jarabawa. Wasu ne suke aikata wa Allah laifi, sai Allah ya jarrabi wannan bawan da laifinsu. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Dama Allah ya ce ku yi taka tsantsan da bala'i in ya faɗo, ba wanda suka jangwalo shi kaɗai ke shafa ba, har wanda ba ruwansu. Shi yasa Allah madaukakin sarki da ya tashi ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Hanawa ma game da munkari in ba kwa yi, Allah ya ce wallahi da ku da wanda ba sa laifin in na tashi rugunsu ma ku zan yi gaba ɗaya. Da haka ya ce za a kwashe albarkar ƙasar da albarkar amfani da sauransu, wa thimariha wa nabatiha wa salbi manafi'iha, a ɗebe duk amfanin. Sai ka zo ka ci masara malam, saboda yadda al'amura suka lalace, sai ka zo ka ci masara ka ji ba gardin masara, ka ci gero ba gardin geron, ka ci shinkafa yadda ka san kana cin dusa malam. A yanka ma kaza, a dafa ma, a yi komai, in ban da zaƙin magin naman kan ba zaƙi. Iyayenmu a da duk kayan waɗannan haɗe-haɗen abinci masu san da shi ba, kawai gishiri ne sai su saka masa ɗar magi, ɗan kafi shi kenan. Amma aka yi maka miya ko aka dafa ma kaza sai ka rasa ina zaka sa kanka da zaƙin abun da ɗanɗano. Ibnul Qayyim yana magana game da ciyar da dabba haramu, ya ce na rantse da Allah ko saniya ce aka ciyar da ita da haramu, ya ce idan aka yanka ta aka zo ana ci sai an ji zaƙin naman ta ya bambanta, saboda ba a ciyar da ita ta hanyar da Allah ya yarda ba, an saba wa Allah wajen ciyar da ita. Balantana ɗan adam ya yi abin da bai dace ba. Dabba wannan sai tasirin bala'i ya bayyana akan ta, inji Ibnul Qayyim. Allah ka hada mu da shi aljanna. To wannan shine wasu mariha wa nabata wa salbi manafi'aha aw nuqsaniha umuran mutatabi'a. Yace kuma wallahi ba wai tsaya za a yi ba, za a yi ta bi ne, abubuwan za su yi ta bibiyuwa, wannan na wucewa wannan yazo, wannan na wucewa wannan yazo. Tatlu ko yatlu ba'daha ba'da, shahin sanabin shashi. Yace fa in lam yastasi ilmuka bi hadha faktabi bi qawlihi subhanahu wa ta'ala fi suratul Rum. Yace idan iliminka bai gano duk abin da nake faɗa ba, inji Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, yace to ka takaito akan faɗin Allah a cikin suratul Rum da yace zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una. Barna da bala'i da tashin hankali ya bayyana a doron ƙasa. Me ya jawo? Allah ya ce bima kasabat aidin nas, saboda mutane abin da suke aikata mu. Yasa na kawo duk waɗannan masifun na baza su a duniya, in ji Allah, ba in ji ni ba, ba Ibnul Qayyim ba, Allah da kansa yake faɗa cikin suratul Rum aya ta 41.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, sai ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, saboda in ɗanɗana musu mugunyar abin da hannayen suka jawo musu, la'allahum yarji'una. Ka duba Allah da tausayi, ya ce wai me yiwuwa in suka gane laifi suka yi mun, nake musu waɗannan masifun, to ta iya yiwuwa su dawo gare ni kuma sai in yaye musu. Wato ba tsantsar mugunta ce da tsantsar a cutar da mu ba ne Allah ya jarrabe mu da waɗannan. Na farko mu muka jawo wa kanmu, na biyu punishment ne Allah yake mana, ta yadda idan mun gyara zai cire punishment din kuma ya baza mana alheri. Allah ka ba mu ikon gyarawa ya Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa ya Allah. Allah ka ganar da mu ya Allah. Allah ka shiri al'ummar mu, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka sa aljanna ta zama komar mu, ka haramta wuta cin naman jikin mu. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah ya tara mu cikin ladan wannan huɗu ba. Wanda muka kuskure ko tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku ina addu'a Allah ya yafe mana. Allah kan taimake mu, ka sa mu a aljanna, ka kaɗe mana masifa, ka kaɗe mana tsautsayi da asara, ka sa aljanna ta zama komar mu, ka haramta wuta cin naman jikin mu, ka shiri ƴaƴan mu, ka shiri matan mu, ka sa wa ƴaƴan mu da matan mu albarka ya Allah, ka sa wa gidajen mu da dukiyoyin mu albarka, ka sa wa gangan jikin mu da lafiyar mu albarka, ka sa wa ilimin mu albarka, ka sa wa rayuwar mu albarka, ka sa wa harkokin mu albarka, ka sa rayuwar mu nan ta zamanto a bar koyi duniya da lahira ya Allah. Daga ƙarshe a kiyama ka saka mu a cikin aljanna, ka zaunar da mu tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka shirya da mu, ka ɗora wannan ƙasa akan turba mai kyau wanda za ta amfani ta, ta amfani al'ummarta. Allah ka dawo mana da walwala da kwanciyar hankali da jin daɗi a wannan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ka kawar mana da mugaye da azzalumai da wanda suka sa mu a gaba na cutar da mu da kuma azabtar da mu. Subhanahu wata'ala ka ainihin wato kwato mu a hannayensu. Allah Maɗaukakin sarki ka datar da mu. Kwamanda zai sanarwa, amma ina mai sanarwa da kaina cewa ran Lahadi in Allah da a cikin wannan masallaci ƙarfe 10 muna da gagarumar sauka na Alkur'ani mai girma na ɗalibanmu kusan akalla mutum 11 da suka haddace Alkur'ani, wanda za mu yi bikin saukarsu da walimarsu. Muna gayyatar kowa da kowa, duk wanda Allah ya bashi ikon zuwa. Muna addu'a Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Hidimar da muke wa al'umma da addini akan wannan littafi, Allah ka sa ba a banza muke yi ba. Allah ka sa ya zama sanadiyar tafiyar mu aljanna da ni da ku gabaki ɗaya. Hadha huwa ma indana billahi tawfiqi, fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum.